Sun fita sun gama harguwarsu, ni sai mu fito mu fara ɗebo fasinja. Ai shi aikin adaidaita sahu iyawa ne. Ai ba sama kuma iyawa ne. Lokacin da fasinja suke fitowa daban, lokacin kuma da mutane suke yawa daban. Shi yasa nake aunawa lokacin zuwa kasuwa, lokacin tafiya unguwar mata, lokacin dawowa makarantar yara. Shikenan. Ana gama wannan na tashi. Me za ka yi kuma?
Kana kwashewa. Kwana biyu ya gari?
Alhamdulillah.
Na zo fa, na zo gurin ka ya shirin masaki ne.
Ƙarfe ka zo?
At least ina ga wajen ƙarfe 10:30 haka.
Ai ƙarfe 10 na gaya maka lokacin shigowa baƙi ne. Sai mu je mu wanki garori.
Ye?
Sai fa sai fa ɗin nan su ala ala ɗin nan na ƙasar waje. Ai da su muke ciniki.
Ye?
Da mun ga wanda sai mu ce kawo kun.
Ka ce abun a tsare yake a tsare.
Ko lokacin kuma ƙarfe 2, lokacin da 'yan makaranta, sai mu fita shu sai mu ɗebo. Lokacin dawowar 'yan kasuwa kuma sai in ɗebo, sai in dawo kwanciya ta. So ba na son dama kaina. So ban je ɓoye mai na banza ba a yanda ake lamarin.
To shikenan, ka san ni yanzu me yake tafe da ni? Magana ce akan ka san wannan lockdown ɗin da ake ciki. At least fa yanzu wajen watan mu 3 a zaune a gida. An rufe mana makaranta. Gaba ɗaya bai fi ɗan watanni fa mu kammala komai da komai ba. Amma yanzu kaga dole yanzu abin ya hauro ya kai wani lokaci. To kuma kaga yanzu kamata dai ni dai yanzu ba zan je ina cewa a bani ina tsuguna ina yan murya ba. To amma abin da yake akwai yanzu wallahi na gaji zaman haka. Kawai kullum sai dai ka kwanta ka tashi kullum waye waye. To shi nake ganin inda abin nan da Allah ko ɗan diga bin ka aje sa wannan ne. Ni ma ɗan samu dai ka gane ko dai ba ɗan wani abu kake samu mai yawa ba. Ka ɗan samu dai ka ɗan kashe wasu ɗan buƙatun naka.
A za ka iya?
Me zai hana?
Ko in za ka yi, in za ka tafi za ka iya, ka zo ka je, ka zo ka danne min kujerar gefe. Ka hau mu tafi mu dinga buga da yayan banza.
To shikenan. Yanzu zuwa yaushe za mu abin nan?
Kawai ka je ka canza kaya ka fito.
A yau ɗin nan?
Nan da awa 1 zan tafi. Ni ma zan canza kaya zan je canza kaya fito.
To shikenan. To ba matsala.
Ba haka ba.
Magana da na ce ko da wannan kayan ai sai in tafi. Na ga wannan kayan.
Ka cire kayanka. Ka sawo kaya na yana da sau. Zo mu je ta buga, ni ma zan canza rigar da zan yi. Ai haka ake ai. Ai ba da ka ba. Ai sai ka je ka ga da ne buga da yan banza.
To shikenan.
Wallahi da gaya gaya.
Ba matsala, bara in yi. Zuwa awa 1 ko?
Awa 1 yayi yawa.
Ba matsala, bara na ɗan yi wasu abubuwan.
A'a. Awa dan Allah.
Mai gida, ga kuɗinka.
Nawa ne?
300 ne.
Nawa muka da ku?
300 ne.
Haka muka da ku?
Eh, haka muka yi da kai. Haka muka yi da kai.
Kuka ce 300 ko? Na ce na shiru kuka shiga. Ina rubutu. Saboda haka ni kuɗi na 100 ne.
Mai gida, 300 muka yi da kai.
To ba zan karɓa ba.
Ya za ka yi mana haka?
Kuɗin ku na 100 ne. Kulo ne.
Kaga in ba zai ansa ba, je mai mu tafi kuɗi, in ba zai anshi kuɗin shi ba, ai haka muka yi da kai.
Mai gida, haka muke biya, in ba zai ansa ba, ba shi kuɗin shi kawai. Za ka yi mana haka, ga kuɗin ka nan.
Kai?
In ba zai ansa ba, ƙyale shi.
Kai, kai, kai,
Kullum haka muke biya.
Kai.
Za ka rena wa hankali mai gida, za ka yi mana haka.
Banza ya iska. Na gunsa guda ya ɗaya ɗaya mana.
Kaji.
Ai ɗaya ɗaya mana.
Irin wannan ina gaya maka.
Wai in ba za ku iska. Eh? Za a yi ɗaya ɗaya mana iska. Ai ɗaya ɗaya mana.
Yaro, ga kuɗin.
Malam, 100 ne.
100?
Eh, 100 ne.
Kai da ₦100?
Eh, 100 ne.
Yaro, ka ce 100, na ce 50 ne.
Haka muke kawa kawai, in za ka biya ka ba, in ba ka biya ka biya mu. In biya ka wani kuma.
Haba yaro, yaro, ka riƙa sanin girman furfura mana.
Malam, ba da furfura, ni kasuwanci da fito yi, ko ka ban kuɗi za ka bani kuɗi.
Kuɗi kuma shikenan ya fi mutunci, yaro. To yanzu zan shiga cikin farko. Cika ma.
A mai yadda ba wallahi, sai ka aje kanka wallahi.
Aje jaka. Yanzu dan zan shiga sai na ajiye kaya.
Ba na sha mana kana guduwa, guduwa ake ana mana.
Kamar ni da furfura ta in gudu.
To ni na ranar furfura, ni ba mutunci ne, ni ba kuɗi na fito ne ba, ba wai.
Ga jakan nan yaro. Ga jakan nan.
Amma Isa, wannan abin gaskiya bai dace ba. Yanzu kana kallon mutum da girman sa, furfurarsa. Wannan abin ya kamata ka dinga abin nan. Haba Isa.
Kaga ni fa ko Ni fa ko in raka ta tsufa ba abin nan tara.
Kamar a gidanku ba tsofaffi.
Ni ba kuɗin da fito ne ma malam. Kawai ka tsaya ka wasu na za ku suna ba koya ma zan ba za ku koya kawai, amma kana kyalin kyalin da kusomi na. So shi fasinja bai da mutunci. In muka ga wani bai da mutunci, wallahi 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 sai a ciyo ka. Haba da Allah. In ba mu haka no za mu haɗa.
Fuskar kuɗin fa kai yaro.
To me? Nawa malam?
Yaro, wai kai kana neman albarka ba?
Ni ko nake neman albarka wallahi. Haba da Allah, duk wanda ba su zai idan kamar hankali. Haka ake rayuwa?
Amma kai dai wannan yaron ba za ka yi albarka ba.
Ni ne albarka ba?
Eh, ba za ka yi albarka.
Ni ba albarka ba? Ba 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 ba. Ni ne ba albarka ba? Ni ba bari ba ba ka da shi Allah. Ni ne ba albarka ba? Eh? Ba albarka ba?
Ce ba za ka yi albarka.
Ni ne Wallahi ƙarya kake.
Na ce ba za ka yi albarka. Wannan na ce. Yaro ni wani irin yanzu kamar ni da gemu.
Kai wai kai wai kai ga maka. Eh, an gaba kai wai kai. Eh, ni ko sai albarka. Tunda da uwa da uba sun ce ni da albarka sai na gani wallahi Allah. Haba da Allah. Na shi ba da gani.
Ya kamata ku gane wani abu. Idan mutum aka ce ya girme yana da furfura, ya kamata ka ba shi da furfura. Ka tuna fa kana da iyaye fa. Yanzu wannan mutumin ƴaƴansa da jikokinsa da ka gansu sai kai mamaki mamaki. In aka ce kai musu irin wannan abu ba ka musu ba. Ko da kaga shi bai da mota ya hau abin hawan hawanka.
A daidaita sahu 'yan kura.
Dan kura.
Eh.
Nawa iya biya?
₦20.
Dala ta kura. In za ka biya 100 ka biya kawo kawo.
Amma dai kai dai wannan mai adaidaita son wallahi ka ji kunya kwata kwata ba ka da kirki. Wannan dan yaron da bai wuce ka haife shi ba, ni na tabbata ma wallahi wannan yaron dan cikin ka ne.
Ke ma dai kin gani yar uwa, tunda nake a rayuwata ban taba ganin masifaffen dan adaidaita irin wannan ba.
Ban da mutunci. Ke wani za ku munafunci a wurin a dai sauna? Na
Munafunci? Ai munafunci idan da a ce a bayan idan ka muka shi ne zaka ce munafunci, amma ai ga mu ga ka, wannan ba munafunci ba ne. Kai abin da kai ya kyauta kyauta ce.
To ni ba mutunci ne a gabana ba. Ni kuɗi na fito nema ba mutunci na fito nema ba. To ehe, don ku sani.
Ko haka ake neman kuɗi da rashin mutunci da iya shege?
Yanzu kai Isa, su ɗin ma ba za ka ƙyale su ba? Matan ma?
Ha ba. Malam, canjin fa.
200 ne.
Wani irin 200? Nan da nan da ka kawo ni zaka ce min 200, mai kwan canji na dan Allah.
Ba shi ke lungu ba?
Kai, wannan mai adaidaita Allah ya sauwaka wallahi.
Eh, na
Haka ake neman kuɗi da bala'i da masifa?
Eh.
Wallahi haka zaka mutu da talauci tunda masifa ka sa gaba. Zan ga uban da zai baka.
Na ji din. 500 ne.
To ai kowa ya san zuwa nan gurin 300 ne. To ni 300 zan ba.
To ni ban san 300 ba ne ba. Ban sani ba, saboda ni 500 zaki bani tuna sha kwana.
To ni kuma 250 ne da. Saboda na san halinka, ba na son ka tayar min da hankali, shi yasa na ba ƙara maka 300. Amma a 300 still shine kake cewa ni menene, to ni 300 zan ba.
Wallahi baki sa ba. Wallahi baki. Wallahi 500 zaki biya.
Wallahi ni kuma 300 zan.
Wallahi baki sa ba, wallahi Allah baki sa ba.
To shikenan.
Kin ga ba ruwanka. Madi.
Mace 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 dan Allah na Annabi sai ka wani wulakanci.
Ke, kin san rashin mutunci? Ni dan tasha ne dan ƙasa wallahi.
Ni kuma na gaya maka wallahi 300 zan baka dan in yi abin da nake da su kenan.
To wallahi baki sa, wallahi baki sa ba, baki sa ba. Ha ba Allah.
Na gaya maka ni 300 zan baka.
Ke wallahi sai a yi ta, wallahi Allah sai a yi ta, wallahi sai a yi ta. Ki ba jika ki ɗauko.
In baka jakata?
Eh.
Ni yar mutunci ce. Kuma daga gidan mutunci na fito, ba zan baka jakata ba, tsaya. Ina zuwa. Hello? Yauwa Aminu, ina ƙofar gida wallahi wata yar matsala ta faru, don Allah ka fito ka dan tawo min da kuɗi zan baka. A'a, ka bari ka fito dai kawai, yanzu ina ƙofar gida. Okay, to shikenan.
Haba Isa, dan Allah wannan wani irin rashin mutunci ne. Mace mata aure ka zo kai mata wannan wulakanci akan hanya. Kawai dan ta hau abin hawanka.
Dakata, ni fa kuɗi ni halak nake nema. Halak nake nema, halak nake nema. Saboda
To dan saboda kana neman halal ɗin sai ka ci mutuncin mutane.
Ina ni ba ni na rauna mutunci. Ba ruwa na, taban kuɗi na kawai, taban kuɗi na tafi. Wani abu ne. Sai oga, sai oga.
Wai dama ka san shi?
Shi ne wanda na ba a daidai sahun da yake cin abinci da shi.
Cap dijan.
Wai me yake faruwa ne?
Wannan mutumin ba shi da mutunci. Wallahi ba shi da mutunci.
Me faru?
Kai kaga tijara, ka ga rashin mutunci. Cap.
Matarka ce ne?
Wallahi matata ce.
Matarka.
Kai ka ga abin da ya ringa mu?
Dan Allah, dan Annabi ki ka saba nan ba. Ka saba nan ba.
Kai ka ga abin da ya mun? Yanzu ma da ya sauke ni wai a dole dole sai na bashi 500. Kaga tafiya daga can zuwa nan sai na bashi 500. Wai in bashi jakata zai kwata.
Jaka kuma?
Jakata ya kai, ina jin ma duka na zai. Kai kaga yanda yake?
Tsoron Allah, tsoron Allah, ni wallahi.
Eh, ai ka san kai nake ji.
To abin ya girma ke.
Ga
A'a, tashi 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 Isa, tashi tashi. Ai ba maganar zama za ta. Sai na ta ce kuma.
Wannan mutumin ba shi da mutunci, ba ni dan mukullin. Ka bani na ce.
Wajen Allah.
Kai ya sunan?
Sunana Mahadi.
Mahadi. Ka iya jan adaidaita sahu?
Eh, na iya.
Ka iya?
Eh, na iya.
Wannan ka fi shi mutunci. Gashi kai zan ba. Kuma wallahi kar ka ɗauke shi. Ka bar shi a nan. Rashin mutunci ba, in dai duniya ce ka haɗu da ita, kar ka ɗauke shi na faɗa. In kuma ka san za ka ɗauke shi ba ni kana da wannan mutum duniya ce ba. Ka sake shi da Allah.
Ba za ki ba kenan. Ke da ba.
Na je can majalisa ban ganka ba, shi sa na tunanin kana nan gurin.
Ai nan na dawo na zauna.
Gaskiya abin da ya faru ban ji daɗin sa ba wallahi.
Wallahi ni kaina abin da ya faru ina jin ba daidai nake yi ba, saboda tun farko na ɗauki fasinja ni ina masa wannan abin, ni kai ina jin ba daidai nake yi to, amma ka san shi fasinja ba a mala farko ne. Ya ga mutum na farko sai ya raina ka.
Ita rayuwa idan ba mu'amala, addinin ma babu shi. Addinin ka, rayuwarka, al'adarka duk bata baka dama ka wannan abu. Amma kai wa yaro, kai wa babba, kai wa tsoho, kai wa mace. Yanzu ka kalli tsohon nan, ka kalli yaron nan, yanzu musamman wannan tsohon nan da nake ma magana a kansa. Ai kai ma ka san wayannan mutanen ba irin ba local mutane ba ne ba.
Ni abin da baki dama shine kwada na fara adashin Hassana. Ta ban ɗaukan farko 150,000, kuma wallahi na kashe kuɗin nan. Kuma wannan gashi ya baka kuma sai yanzu kullum ana sa zubi a gurina. To kuma wallahi in ban wannan ba wallahi ram za su da ni wallahi. Wallahi ƙara ta kai ni.
To me amfanin ka san ba daidai kake abu kuma ka ci gaba da yi?
Ana ta maɗe da ni a unguwa, ana ta faffaza a unguwa.
To ai shi mutumin nan ne shi kaɗai ne mai ba da babur a sauƙi. To yanzu ya zo ya karɓe, dole ai a abin nan. Yanzu duk wanda ma zai yi tunanin ya baka babur, ƙoƙari zai yi je me yasa kuka rabu da wancan. Ka gani? Amma yanzu ka gane abin da nake gani shine ya kamata ka yi kanka faɗa.
Ai an gama ai. Magana wulaƙanci da wata ɗan adam ai na gane. Ni ba suna da haka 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 daraja irin haka.
To shikenan. In dai haka ne, ni kuma yanzu ka shirya ko zuwa gobe ne. Na san in muka je yau har yanzu matar ta tana sama. Za mu je da kai sai a ƙara ba shi haƙuri. Ita ma mata a kirawo ta. Durƙusawa gada wada ai ba gajiya ba ne.
Ina kwanciya wasu ne wallahi.
Yawwa, in ya so sai mu je, in muka je sai a bata haƙuri abin nan a dare babur ɗin nan hannu. A gani.
Ya sa dace.
Yawwa, za mu dace in Allah ya yarda. Shikenan.